In ya hau shugabancin ƙasa, shi kuma baya so wannan abin ya faru. Daga ƙarshe abu ya kai abu dai da aka zo sai aka ce Aliyu ne aka yi da shi zai zama shugaba bayan kisan Usman. Daga nan sai wani rikici ya sake kullowa, sai Mu'awiya ɗan uwan wa Usman sai ce ba zai taɓa yiwuwa a naɗa Aliyu a matsayin khalifa ba sai an nemo waɗanda suka kashe Usman an kashe su. Ka ji rikici ku? Shi kuma Aliyu yake ce a'a, ai ba zai yiwu a nemo waɗanda suka kashe Usman ba sai an samu shugaba. Idan mun haushu, idan ya zamanto cewa mutane ba wai shi Muawiya yana nufin kar Aliyu ya zama shugaba ba ne, a'a, yana magana a nemo jinin ɗan uwansa. Shi kuma Aliyu yana ganin cewa dole sai ya zama shugaba kan musulmi ya haɗu. A hankali cikin ruwan sanyi sai a zakulo wanda suka yi kisan sai a kashe su. Shi fahimtar Aliyu kenan, kuma fahimtar Aliyu ita ce daidai, tunda Annabi ya faɗa abin zai faru, yake cewa taqtulu Ammar alfi'a albaghiya, azzalimai za su kashe Ammar. Wani sahabin Annabi ana ce mishi Ammar. Annabi ya ce za a yi yaƙin da za a kashe Ammar. Wa'inda za su kashe Ammar ƙungiyar da ba sa kan daidai ne, ita ce ƙungiyar su Muawiya, wanda suka yi kuskure, suka yi rashin fahimta. Ƙungiyar Aliyu ita ke kan daidai. Yanzu da wa'incan mutane suka ji labarin ga abin da ke faruwa cewa Muawiya ya ƙi yadda, Aliyu ma ya ƙi yadda, sai suka sake zuwa suka sake ƙulla sabon makirci. Suka ce me za mu yi? Mu bari sai dare ya yi, wasu su je su kai ma mutanen Muawiya hari. Idan Muawiya ya ji an kai mishi hari, zai ce mutanen Aliyu ne. Wasu su je su kai ma mutanen Aliyu hari, idan sun tashi za su ce mutanen wa? Ka ji ko? Kaga wata sabuwar fitina ko? To daga nan sai yaƙin yake. Sai suka yi aka cikin dare, mutanen suka je suka rabu, suka fada ma mutanen su Muawiya, suka hausu da datsa da sara, sai suka gudu. Tunda da duhu ne ba za a gane waye ba. Can ma aka je aka yi, mutanen Muawiya na tashi ya ce ba wanda suka yi wannan abin sai mutanen Aliyu, da haka za mu kai musu hari. Kaga yanzu rikici tsakanin musulmai da musulmi, sahabban Annabi. Nana Aisha tana raye. Wayancan mutanen su ma suka ce, muna Ali suka ce su Muawiya suka mana hari, dan haka kowa ya kimsa. Daga nan aka fara gwabza yaƙi tsakaninsu, an kashe sahabbai bila adadin a wannan yaƙin. Kaga maimakon an nemo da suka yi wace kisa, yanzu kuma an sake rasa wani rayuka. Daga cikin sahabbai akwai wanda ba su shiga yaƙin ba, sun koma gefe sun zama yan kallo. Suka ce yaƙi tsakanin musulmai da musulmai, takobi na ba zai taɓa wani musulmi ba. Sai suka zama yan kallo. Aka yi yaƙi har sai da suka ji sun gaji, an zubar da jini. Daga ƙarshe kuma bayan hankalinsu ya dawo jikinsu, kowa sai fara nadama. Aliyu yana bin duk gawawakin da aka kashe na sahabbai yana Allah ya ji kanku, Allah ya muku rahama, yana kuka. Bayan nan Muawiya ya gane cewa fa Aliyu yana kan gaskiya. Bayan fa a wannan yaƙin ne na Aisha ta fita, ita ma da ita aka yi yaƙin, ta hau doki. Wanda a wannan yaƙi ita kuma ta samu rikici tsakaninta da Sayyidina Aliyu, suka samu saɓani mai girman gaske, suka yi kaca-kaca. Kuma dama Annabi ya faɗa ya ce ke na Aisha, kin ga Aliyu nan gaba akwai rikicin da zai haɗa ku. Da ita aka fita yaƙin, nan ma aka sake yin kisa. Daga ƙarshe dai wancan matsalar ta sha ruwa. Sai Aliyu ya zama khalifa. To shi ma daga baya sai suka yi mitin ɗin kashe shi.